Shine Sheikh Ibrahim Abdulkarim. Sheikh Ibrahim Abdulkarim, bismillah.
A ƙarshe dai Sheikh Ibrahim Abdulkarim, tsohon sakataren yaɗa labarai na ƙasa na ƙungiyar Ihya'us Sunna, ya kasance sabon shugaban ƙungiyar Ihya'us Sunna na ƙasa biyu bayan kammala babban taron Congress na ƙasa karo na biyar da ƙungiyar ta gudanar a birnin Damagaram a ranar 1 ga watan Janairu na shekarar 2022 a ɗakin taro na makarantar koyon aiki hannu da fasaha ta LPA na. Kuma shugabannin ƙungiyar na jihohi takwas ne da dukkaninsu suka amince da zaɓen sa a matsayin shugaban da zai jagorantar su na har sai da hali ya yi. Bayan da ya naɗa shi ne shugabannin na jihohi takwas dukkaninsu ɗaya bayan ɗaya suka je domin nuna mubaya'ar su zuwa ga sabon shugaban tare da masa fatan Allah ya taya shi riko. Daga bisani ne da shugaba Sheikh Ibrahim Abdulkarim ya yi jawabi zuwa ga mahalarta taro tare da yi ma Allah Subhanahu wa ta'ala godiya akan wannan nauyi da al'umma suka ɗora masa.
Ina yin addu'a ga shugabanmu ko shugabanninmu waɗanda muka gada a wannan aiki. Na farko shine a Sheikh Yahya Muhammad, Allah Ubangiji ya mishi rahama, Allah ya ji ƙanshi, kuma Ubangiji Allah ya sanya aljanna Firdausi ita ce makoman shi. Na biyu shine a Sheikh Sidi Shu'aibu, shi ma da ya jagoranci ya taho har ila nan ga akan yanzu tsuwa shine yawan shekaru kuma da rashin lafiya, ya kuma ce mu jagoranci aikin har zuwa ga mataimakin shi shine a Sheikh Adamu Salihu D Samange. Shi ma muna mishi addu'a Ubangiji Allah ya saka mishi da alkhairi, kuma da jagoranci da ya yi mana na ɗan kwanakin nan na watannin nan ba mu ga wani cikas a cikin shi ba, kuma ya jagorance mu akan tafiya daidai ba tare da a wani bara-bara ba. To muna fatan mu ku taimaka mana, Allah ya sa mu yi aiki akan haka nan, kar mu samu talladadiya. Wannan shine irin abubuwan da nake son gaya muku. Na ƙarshe shine mu ji tsoron Allah. Wallahi duk aikin da in babu tsoron Allah ciki bai zuwa ko'ina. Amma kun gani wannan ƙungiya ta Ihya'us Sunna ba abin da ya tafiyar da ita har muka kai war haka. Masu burin mu wace mu wace ba su gani ba, sai akwai daga masu jin tsoron Allah cikin mu. Akwai bayan Allah waɗanda suke tsaye akan aikin nan, sun ɗauke shi don Allah ne, ba don ƙabilarsu ba, kuma ba don iliminsu ba ko don matsayinsu. Sun ɗauka ne saboda Allah. Saboda haka kullum Allah yake ba mu nasara bisa ga abubuwan da aka yi. Daga wannan matsayi da kuka azami ba abu ne wanda na azare na.